Ya ji akan abubuwan da suke da kyau da kuma abubuwan da ba su da kyau, domin kar ya zauna a gida bai san abin da ya kamata ya yi ba, bai san wani abu ne ya kamata ya kauce mawa ba. Sai ya tafi majalisar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai annabin rahama ya ce, "Ji'ita tas'alu anil birri, ka zo ne domin ka yi tambaya akan abubuwan da suke da kyau." Yana sabon musulunta, sai tabbatar da cewa lallai wannan shine annabin rahama, lallai wannan shine annabin gaskiya. Sai ya ƙara son manzan Allah, ya ƙara natsuwa da addinin musulunci. Ya ce, "Na'am ya Rasulallah." Ashe kafin ma ya zo, Allah subhanahu wata'ala ya sanar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan zuwan Wabisa bin Ma'badi. Ya ce, "Na'am ya Rasulallah, na zo ne in yi tambaya akan abubuwan da suke da kyau domin in bi waɗannan abubuwan masu kyau, kuma in tambaya akan abubuwan da ba su da kyau a addinin musulunci domin in kauce ma waɗannan abubuwan." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Yau ai ka tafi gida ka kwanta, istafti qalbaka, ka tambayi zuciyarka." Kaga wannan wata ƙa'ida ce annabi yake karantar da shi, ya ce istafti qalbaka, albirru matma'annat ilaihi nafsu watma'anna ilaihi alqalbu. Abinda ake ce ma albirru, kyawawan ayyuka, abubuwa masu kyau, shine wanda ranka ya natsu da shi, zuciyarka ma hankalinka ya kwanta akan ka aikata shi. Wal ithmu, abinda yake na zunubi, na sabo, wanda in ka aikata shi za a sa maka zunubi. Wal ithmu ma haka fi nafsika wa taraddadu fi sadri. Abinda yake na zunubi shine wanda yake ƙaiƙayi a cikin zuciyarka, in zaka aikata shi hankalinka ma bai kwanta ba, yana taraddadi a zuciyarka, a ƙirjinka, yana kai komo a ƙirjinka, kana jin cewa baka natsu ka aikata wannan abun ba. Shi ake ce ma al-ithmu ma haka fi nafsika wa taraddadu fi sadri. To kun ga wannan ƙa'ida ce annabin rahama ya karantar da Wabisa bin Ma'badi. Yace ya koma ya zauna ya tambayi zuciyar shi, albirru matma'annat ilaihi nafsu wa matma'anna ilaihi alqalbu, wal ithmu ma haka fi nafsika wa taraddadu fi sadri. A wata ruwaya ce, wa in aftaka nasu wa aftauka wa khalafuka fi ra'yi, ko da mutane za su taimaka fatawa su ce kaza na da kyau, kaza baya da kyau, kaza na da kyau, kaza baya da kyau, to akwai wata baiwa da Allah ya maka, shine zuciyarka. Wannan ka'ida shine duk abu mai kyau zaka ji zuciyarka ta natsu da shi, ta kwanta, ranka hankalinka kwance, zaka iya aikata abin a gaban kowa, zaka iya yin abin a bainar jama'a. Amma abin da yake zunubi, laifi ne, kuskure ne, sai dare yayi dare zaka laɓaɓa ka aikata shi. To muhallin shahid daga cikin baiwa da falala da Allah subhanahu wata'ala ya mana shine wannan rayuka da ya bamu. Akwai amana tattare da wannan rai. Tunda Allah ya baka rai, ya daidaita maka ran, ya baka hankali, to akwai amana tattare da wannan rai din, shine ka kiyaye akan abubuwan da suke da kyau, sannan kuma ka kiyaye akan abubuwan da ba su da kyau. Malamai suka ce inna min a'zamil amanati amanatun nafs, yana daga cikin manya-manyan amana shine amanar rai. Ranka Allah ya baka amana, kar ka kuskura ka bi son zuciyarka ka je ka aikata abin da yake zunubi. Kar ka kuskura ka bi son zuciyarka ka je ka aikata abin da yake sabo, ka biye ma sha'awar ranka ka je ka fada ga halaka. Amana ce, sai Allah ya tambaye ka. Suka ce fahiya a'zamu min al-amanati al-aulad, ta mafi amanar 'ya'ya da Allah ya baka, domin 'ya'ya akwai wani Munzali idan suka kai to sun balaga, sun iya tarbiyyar da ka basu, duk abin da suka je suka aikata su kuma laifin yana kansu. Malamai suka ce duk abin da kaga Allah ya rantse da shi to abin yana da girma. Duk abin da Allah ya rantse da shi a cikin Alƙur'ani mai girma to abin babba ne. To shi ko rai sai Allah ya rantse da shi a Suratu Shamsi aya ta 7, ya ce wa nafsin, sai ya ce wa ma sawaha, ina rantsuwa da rai, wa ma sawaha, da abin da ya daidaita rai din.
Malamai suka ce abin da ya daidaita rai, malaman tafsiri, shine hankali. Da Allah ya halicce ka sai ya baka rai. Wannan rai kyauta ce babba wanda a ranar tashin alkiyama dole a tambaye ka tun daga lokacin da ka mallaki hankalinka, mi ka gudanar a rayuwarka? Shin ka biye ma son zuciya ne, koko ka bi abin da yake ɗa'a ne da biyayya, albir, waɗanda su ne za su kai ka ga rabauta, koko ka biye ma zuciya akan hasara? Wata baiwa falala ta biyu bayan Allah ya halicci rai ɗin, sai malamai suka ce wa qad ja'ala Allahu li hadhihi nafsu tariqaini, sai Allah ya sanya ma ita rai ɗin hanyoyi guda biyu. Kowa ya san waɗannan hanyoyin guda biyu, ya sanya mata hanyoyi guda biyu. Tariqun taqwa wa hiya wa bihi tafuzu. Allah ya sa ma zuciyar hanyar da in ta bi ita ce ta tsoron Allah subhanahu wataala. To da wannan hanyar ta tsoron Allah da ita ce za a rabauta. Wa tuflahu, kuma a tsira. Wa tariqun fujurin, akwai kuma Allah ya sanar ma rai ɗin hanya wadda take ta fajirci. Idan mutum ya bi hanyar fajirci ɗin, wa bihi tuksar wa tuktab, a wannan bin da zai bi, to a wannan ne kuma zuciya ko kuma rai ɗin za ta taɓe ta yi asara in ka bi hanyar da take ta fajirci. To kaga kenan bayan Allah ya halicci rai, ya daidaita ran, sai ya sanar da ita hanyoyi guda biyu: hanyar tsira, wato ta taƙawa kenan, da kuma hanyar wadda take ma'asiya ta saƙo, wadda dole mutum ya zauna ya natsu ya ga wace hanya zai bi domin ya tsira gobe lahira. Shi ma Allah bai bar shi haka nan ba, sai ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sai Allah ya sanar da rai ɗin ilimi na ilhama. Abin da ake ce ma ilimi na ilhama shine ya kasance wani abin da ba sai ma an karantar da kai ba, an tsaya ana koya maka. Kamar wanda yake makiyayi zai gaya maka cewa idan yana kiwon dabba, idan ta shiga daji akwai ciyawar da ba za ta ci ba. Ba makiyayin ba ne ya karantar da ita cewa kar ta ci wannan ciyawa, a'a, ilhama ce. Allah ya sanar da ita cewa wannan ciyawa in ta ci za ta mutu. Haka yaro ana haihuwar shi zaka ga ya fara shan mama. Ba karantar da shi aka yi ba, wani ilhama ne, ilimi Allah ya sanar da shi. To haka ita rai, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai Allah ya sanar ma rai abin da yake na fajirci, kuma ya sanar ma rai abin da yake na taqwa, na tsoron ita Allah din. To Allah bai bar shi haka nan ba, sai ya ce qad aflaha man zakkaha. Haƙiƙa duk wanda ya tsarkake ran shi, yayi abubuwa na taqwa, yayi abubuwa na albirru, abubuwa kyawawa, yayi abubuwa na da'a, to aflaha, ya mene, ya rabauta, ya tsira. Wa qad khaba man dassaha. Haka kuma wanda ya turbuɗe ran da abubuwa na zunubi, ya turbuɗe ran da abubuwa na asha, ya turbuɗe ran da abubuwa na ma'asiya, na saɓo, ya bi son zuciyar shi, ya saki waccan hanyar ta rabauta, ya saki waccan hanyar ta tsira, to qad khaba, haƙiƙa ya taɓi. To kaga Bahaushe ya ce ya rage ga mai shiga rijiya, in ma ya zaɓi hanya wadda take ta taƙwa, wa in ma ya zaɓi hanya wadda take ta fujur. Shine wata aya ya ce wa hadainahu najdain, sai Allah ya shiryar da mutum hanyoyi guda biyu. To amma abin da zai baka mamaki, sai kaga mutane a wannan hali da muke ciki yau sun kasa su tsare rayukansu, sun kasa su kiyaye akan abubuwan da suke na da'a, sun kasa su bi abin da yake shine zai kai su ga tsira ranar gobe kiyama, sai ya kasance suna bin son zuciyarsu. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce duk lokacin da ya ji, ko da bisa dabba yake yana tafiya, ya ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ko kuma kafin nan ma wata ayar da muka karanta, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Sayyidina Umar ya ce duk lokacin da ya zo karatu a wannan wuri sai ya tsaya yayi addu'a, ya ce Allahumma i'ti nafsi taqwaha Wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, ka ba ma zuciyata tsarkaka, iti nafsi taqwa, tsoronka. Wa zakkiha, ya Allah, ka tsarkake ta, anta khairu man zakkaha, kai ne mafificin masu tsarkake zukata. Domin sai Allah ya taimake ka zaka iya tsarkake zuciyarka daga abin da yake mara kyau, ka gane menene mai kyau, ka gane mara kyau. Sai Allah ya taimake ka, domin kana ganin abin da yake daidai sai ka kasa bi, abin da yake ba daidai ba sai zuciyarka ta ingiza ka zuwa ga abin da yake ba daidai ba. Wannan shine mai Abdurrahmanul Akhdari mai Ahlari yake ce maqamsul basira, shafewar basira. Kana ganin daidai sai ka kasa bi, kana ganin ba daidai ba sai ka ji zuciyarka can take so. To shi Sayyidina Umar duk lokacin da yazo sai ya ce yayi addu'a, Allahumma iti nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, ka bawa zuciyata tsoronka. Sai Allah ya taimake ka. In Allah bai taimake ka ba, za ka iya ba. Ba ƙarfinka bane, ba dabararka ba, ba wayanka ba, iko ne daga Ubangiji. Wa zakkiha, ya Allah, ka tsarkake ta, anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, kai ne majibincinta kuma kai ne masoyinta kuma kai ne majibincinta. To kaga tunda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da kai waɗannan abubuwa, to ya zama wajibi ka yi ɗa'a, kai biyayya akan abin da yake umarni ne na Allah subhanahu wata'ala. Kar ya kasance ka turbuɗe ranka da abubuwa na asara, na taɓewa. Domin yana daga cikin kiyayewa da tsare rai daga ayyukan asha, ya kasance kana ganin abu a waye gari kana da zuciya la yafqahun biha. Mutane suna da zuciya amma ba su fahimta, ba su yin aiki da ita. Suna ganin abu ba su duba a gare shi ido na basira. Suna da kunnuwa da za su saurari azkar, su saurari karatun Alƙur'ani, amma ba su aiki da waɗannan kunnuwan wajen sauraron abin da yake shine daidai, wajen sauraron abin da yake za su samu lada, sai dai abin da yake na asha. Rashin kiyaye rai ne. Walahum adhanun la yasma'una biha, ko ulaika kal an'ami bal hum adall. Waɗanda suke yin waɗannan abubuwan suka tozartar da gannansu, suka tozartar da zukatansu, suka tozartar da jinsu, maimakon su ji abin da yake shine daidai, su saurari abin da yake shine daidai, su kalli abin da yake shine daidai, su yi la'akari, tafkiri ga abin da yake shine daidai a zukatansu, suka ƙi, to waɗannan Allah subhanahu wata'ala ya ce kamar dabbobi ne. Balhum adall, sun mafi dabbobi. To akwai abin da ya kamata mu lura, idan dai mutum yana so ya tsira, ya rabauta daga wannan asara da taɓewa, to akwai abubuwa guda huɗu, sifat, da ya kamata ya siffantu da su. Matuƙar muka siffantu da abubuwa guda huɗu, to insha Allah za mu tsira mu rabauta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce qad aflaha man zakkaha. Sharadi na ɗaya ko kuma siffa ta ɗaya shine siffa imani. Duk in mutum yayi asara ta rashin imani, ya yarda da cewa Allah shi ɗaya ne, babu wani mai yi sai Allah, babu mai hanawa sai Allah. Wani boka ko malami ba zai saka ba, ba zai hana ka ba, Allah kaɗai ne ke da damar ya sa ka ko ya hana ka, ya baka ko ya hana ka. To in ka yarda da waɗannan abubuwan, ka siffantu da wannan tauhidi ɗin, to ka hau marhala, mataki na farko wanda zai kasance cewa da shi ne za ka tsira, da shi ne za ka rabauta. Sifatul iman. Kuma a duniya za ka samu natsuwa, kuma ka samu kwanciyar hankali a lahira, saboda mi? Wannan imanin da kai. Siffa ta biyu shine al'amalu salih, aiki nagari. Jama'a, abinda ake ce ma aiki nagari dole ne ya ƙunshi sharuɗa guda biyu. Idan ka samu aikin ka ya ƙunshi sharuɗa guda biyu, to shi ake ce ma al'amalu salih. Na farko, ya kasance ka yi shi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma na biyu, ya kasance ka yi shi ba don kowa ba sai don Allah, shi ake ce ma al-ikhlas. To idan ka samu wannan, shuruɗu qubulil amal kenan.
Da wannan ne za a karɓi aikinka. Al'amalu salih dole ya kasance irin yadda annabin rahama ya karantar. Sallarka ka yi ta daidai da karantarwar manzan Allah, kuma ka yi ta ba don kowa ba sai don Allah. Azuminka ka yi shi daidai da karantarwar manzan Allah, kuma ka yi shi ba don kowa ba sai don Allah. Haka zakkarka, in ka tafi aikin hajji, duka a'mal naka, ibadat naka su ƙunshi cewa kana yin su irin yadda annabi ya karantar, shine ka bi su daidai da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka samu waɗannan sharuɗa guda biyu, to shi ake ce ma al'amalu salih, aiki na gari. Domin idan ya ƙunshi ɗaya bai ƙunshi ɗaya ba, to Allah ba zai karɓa ba. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Wanda yake so ya haɗu lami lafiya da ubangijin shi, ya samu ladar aikin shi, to falyamal amalan salihan, yayi aiki, aiki mai kyau. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kar a samu shirka. Kana so Allah ya biya ka kuma kana yi don ka burge mutane. Kana so Allah ya biya ka kuma kana yi don ka ƙayatar da al'umma a ce ka iya. In ka rasa sharaɗi ɗaya cikin biyun nan, to aikin ka za a bar maka. Sharaɗi na biyu kenan, amalun salih. Abu na uku shine ka yi kira zuwa ga aikin alkhairi. Wato ba zai yi kana musulmi ba kuma ka ga abin da yake ba daidai ba kuma ka bar shi, ka sake shi haka nan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Kar ya kasance kana cakuɗeɗeniya da mutanen da suke aikin zunubi, kai baka iya gyara masu kuma ka bar su su aikata abin. Wannan kuskure ne. Dole ne ka yi kira, ka yi nasiha, ka yi wa'azi akan a daina yin abin da yake aikin asha. Wannan ma siffa ce wadda za ka rabauta ranar tashin alkiyama, kuma ba za ka taɓe ba, kana kiyaye ranka da Allah ya baka. Sharaɗi na uku shine as-sabru. Dole sai ka yi haƙuri akan cutarwar da za a yi maka akan tafiya ta musulunci. Kafin addinin ya zo akan mu, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun sha wahala, an kashe su, an cutar da su, an azabtar da su. In ka karanta irin su Ammar bin Yasir da mahaifiyar shi Sumayya, in ka diba irin tarihi yadda aka wahalar da su kan addinin musulunci, farkon musulunci din, zaka ga cewa to ya zama wajibi mutane su yi haƙuri akan irin cutar da ake masu a yanzu, irin wahalar da suke sha a yanzu. To waɗannan sifat ɗin guda huɗu, matuƙar kana so ka rabauta ka tsira tashin alƙiyama, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, to wajibi ne ka siffanta da waɗannan siffofi guda huɗu. Na farko muka ce kasance ka samu imani. Na biyu muka ce ka yi aikinka al'amalu salih. Na uku muka ce ka yi kira akan wannan aikin da kake yi. Na huɗu, ka yi haƙuri akan irin cutarwar da ake maka. To kaga wannan yana muwafaƙa da Suratul Asr. Allah subhanahu wataala ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duka mutane suna cikin asara sai wanda yayi imani kuma yayi aiki na gari, aiki na ƙwarai, sannan kuma yayi wasiya da abin da yake mai kyau, nasiha kenan, yayi kiran al'umma, sannan kuma yayi haƙuri akan shi tafiya ta addini. Akan wannan ne Imam Shafi yake cewa law lam yunzilullahu ala khalqihi hujjatun illa hadhihi sura lakafatuhum. Da a ce ma Allah bai saukar ma halittunsa ba wani abu ko wata sura sai wannan sura, to da ta isan masu. To kaga kenan yana da mahimmanci mutane su gane cewa kyautar nan da Allah ya maka ta rai, ya baka rai, ya daidaita ran da hankali, ya faɗakar da kai ko kuma ya sanya ka hanyoyi guda biyu, ta taƙwa da ta fujur, to amana ce akan ka, wajibi ka kiyaye. Wannan yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, kowace rai ta duba ta gani, ma qaddamat ligadin, me ta yi, me ta aikata dan gaba.
Me ta aikata dan gaba, ko mu ce dan gobe? Domin idan ayyukan alkhairi ne ka tanadan ma kanka, gobe su ne zaka gani, gobe su ne zaka girba. Idan ka turbuɗe ranka, zuciyarka ka barta da son zuciya, ka barta da shahawat na rayuwa, to su ne ɗin kuma zaka gani. Wal tanzur nafsun, kowace rai, bin nikra, ma qaddamat ligadin, me ta aikata dan gobe. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah zai bada labari akan abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa. In ka ɓoye ka aikata daga kai sai wayarka a ɗaki, Allah zai bada labari. In ka fito a fili a gaban al'umma ka aikata, Allah zai bada labari. Zaka ga faifan duka ayyukan da ka aikata. A wata ayar Allah subhanahu wataala yana cewa amma man khafa maqama rabbihi, lalle duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi, wana hannafsa, ya hana mene? Ransa, anil hawa, daga son bin zuciya, daga son bin ra'ayin shi, to fa innal jannata hiyal ma'awa. Domin kamar yadda muka faɗi da farko, tushen ayyuka shine zuciyarka. Wancan sahabi da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan albirru, ya ce albirru matma'annat ilaihi nafsu watma'anna ilaihi alqalbu. Ai shine wanda ranka ya natsu ko zuciyarka ma hankalinka ya kwanta akan shi. To wa amma man khafa maqama rabbihi, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi. Wannan maqam din yana nufin cewa ranar tashin alkiyama. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin azimin. Mutane in suna aikata wasu abubuwa, suna yin aikin asha, suna yin aikin ɓanna, suna yin aikin zunubi, sai ka ɗauka cewa yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna, kai ka ce kaman ba su tabbatar da cewa za a tada su ba. Kaman ka tambaya yaushe ne za a tada su, a ina, sai Allah ya ce liyaumin, a wani yini, azimun, mai girma. Ko sarkin garinku ya ce akwai wani abu da za a yi mai girma, ya kamata ka lura. Allahn da ya halicce ka sai ya ce liyaumin azimin, yinin mai girma ne. To idan zuciyarka, ranka ta ji tsoron tsayuwa a wannan yinin mai girma, wani hannafsa, kana jin daɗi, kana so, kana buƙatar waɗansu abubuwa na shahawat, kana so ka samu dukiya, ka yi haƙuri akan wadda ba halaliya ba, ka haƙura da haramiya ɗin, kana son ka yi kaza, abubuwa ga sunan na zunubi, ka haƙura. To Allah subhanahu wataala ya alƙawari, ya tabbatar ce fa innal jannata, lalle wannan aljanna da aka tanadar mu masu tsoron Allah, hiyal ma'awa, ita ce mene? Makoma. To kaga ya zama wajibi duk abin da mutum zai aikata sai ya auna shi akan mizani guda biyu. Shin wannan aikin da zan aikata aiki ne na alkhairi ko aiki ne na sharri? Lokaci ko? Wane irin aiki ne zan aikata? Wajibi ne mu lura, mu kiyaye akan ayyukan da muke aikatawa. Ya Allah subhanahu wataala, ka ɗora mu akan bin ayyukan da suke na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.